Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin wannan shiri inda zan karanto muku littafi mai suna Rashin ‘Yanci. Littafin da Zayyad Tukuntawa ya rubuta. Classic Creative Media su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin. Mu kasance da ku. Za mu fara da shimfiɗar marubucin da yake cewa godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, inda ya bani ikon fara rubuta wannan littafi. Allah ka bani ikon gamawa lafiya. Da haka mu ma za mu ci gaba da abin da ka faɗa. Godiya ta tabbata mu ma a gare mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon fara karanta wannan littafi naka. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ka ba mu dama da mu da masu saurare mu ga bayan wannan littafi lafiya. Tsaye yake bakin wani tafkeken kogi, kogin mai tsananin girma da faɗi. Tsabar tsananin girman kogin, idan ka kalle shi za ka ga tamkar ya haɗe da sararin samaniya. Mutumin dattijo ne ɗan kimanin shekara 63. Sunkuyawa ya yi da ƙyar inda ya kamfaci ruwan a cikin wani ƙoƙo, yayin da yake ƙoƙarin kai ruwan bakinsa domin ya kashe ƙishirwar da take damunsa. Hakan ya faru ne sakamakon wani shirgegin ice da yake sara a bakin kogin. Bayan ya ɗebi ruwan ya sha, sai kamfaci wani a cikin ƙoƙon inda ya koma inda yake saran itacen. Ci gaba da saran itacen. Tsohon da tun yana sare itacen da ƙarfinsa har ta kai ta kawo ƙarfinsa ya ƙare. Babban abin takaici, tun safe yake tsaye a gurin yana saran wannan itace. Duk da iya ƙoƙarinsa ne ga ya sare wannan icen, amma fa hakan bata samu ba. Kasancewar wannan ice ɗanye ne shakaf, ga kuma shi rana ta take sosai, alamun azahar tana dab da shigowa. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci wannan tsoho ya dakata da wannan saran ice. Hakan ya faru ne sakamakon tunanin da ya bijiro masa a zuciyarsa, cewa iyalinsa yanzu haka suna gida suna ta famar kukan yunwa. Kasancewar rabansu da abinci tun jiya da rana. Kai duniya, rayuwa yanzu ta koma wata baƙar rayuwa, taimako ya yi ƙaranci a duniya. Da yawan mutane za ka gansu suna da wadata, amma yanzu taimako ya gagara. Hakikanin gaskiya, idan kai duba da wannan tsohon mutumi mai suna Malam Adnanu, tabbas za ka tabbatar da cewa talaka ne fitik. Kai idan ka kalle shi, idan ba kai aune ba, za ka yi tunanin cewa ya samu taɓin hankali. Sakamakon ƙasumbar da ta mamaye ilahirin fuskarsa. Tsabar talauci ko rigarsa ta baya a yage take. Tsananin datti kuwa rigarsa yanda ka san an sanya mata sitati. Tsohon ya yi matuƙar gajiya sosai, a inda ya kalli itacen da ya sara, ya ga sai yanzu ne ma ya sari itace kwatankwacin na ₦70. Wanda tun safe ke tsaye a gurin yake fama da wannan saran ice. Hakan ya sa shi ya jefar da gatarinsa kusan a fusace, ya nemi wata gindin bishiya domin ya saita haƙarƙarinsa ya huta. Kasancewar iskar wannan bishiya da take kaɗawa, ta sa tsohon nan har ya nemi ya fara gyangyaɗi a wurin. Bayan bacci ya fara ɗaukansa ne, kamar a mafarki sai ya fara jiyo sautin kukan jariri. Nan da nan ya buɗe idanuwansa ya baza kunnuwansa domin ya tabbatar da abin da ya ji. Ko da ya ji shiru sai ya koma ya kishingiɗa, domin a tunaninsa kunnuwansa ne suka gaya masa gaibu. Amma ga mamakinsa, sautin kukan ya ji ya ci gaba. Jiya sautin ya ci gaba da fitowa kuma yana ƙara ƙaruwa. Cikin hanzari wannan mutumi ya miƙe, ya ci gaba da waige-waige domin ya ji ta ina ne wannan sautin kuka yake fitowa. Babban abin da ya fi damun Malam Adnan shine ta yaya mutum zai zo wannan jeji.
Bayan kaf ilahirin mutanen garin sun san hatsarin da ke cikin wannan jeji, musamman ma yankin wannan babban kogi da ke cikin wannan daji. Mafi yawan mutanen garin sun san cewa haƙiƙa wannan daji yana ɗauke da sharrin baƙaƙen aljanu. Haka dai shi ma Malam Adnan ya yi wannan tunani cewa wannan kuka da yake ji tabɗi kawai ya riga ya san sharrin aljanu ne. Daga nan Malam Adnan ya sa hannunsa a cikin wata jakar fata inda ya ɗauko wata siririyar sarewa. Ci gaba da busa ta a hankali. Sannan a hankali har sai da ƙaran wannan sarewa ya karaɗe kaf ɗin cikin wannan jeji. To jama'a, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Sunana Saminu Suleiman, ku kasance da Classiq Creative Media.